Allah ya ba mu lokaci, ya ba mu rata, ya ba mu duk lokacin da ya kamata mu duba Ƙur'ani. Jiya na yi karatun nan na ce da za ka daure, da za ka daure a duk sati ka ɗau aya ɗaya. Muka yi plus ɗin ayoyin na shekara guda suka ba mu aya 80 ko da huɗu ne ko da shida?
Ko da tara ba.
Mun dai lissafin 80 da wani abu.
Ƙwarai kuwa.
A duk sati ka zo ka ɗauki wallaili iza yagsha iya nan kaɗai.
A fassara ma ita.
A fassara komi dolancin kwakwalwarka a sati za ka riƙe fassara wallaili iza yagsha. Idan ka samu shekara ɗaya kana da aya 80, idan aka ce Malam Mati an yi baƙi a zo a buɗe mana taro a ja ayoyi ko ƙwaya biyu. Idan ka ja a cikin 80 ɗin nan ka ja uku sai a ce kana da 3000.
Ƙwarai kuwa.
Amma 'ya'yanmu musulmi, dan Allah ka tsaya kai tunani na hankali.
Za a iya cewa ka.
Wannan shine satifiket ɗin aljanna. Satifiket ɗin da zan zama ciyaman, ka san dole sai an ban. Wanda zan zama kansilo sai an ban. Wanda zan zama gwamna sai an ban. Wanda zai zama ciyaman, menene dan majalisa, rep, wane ne? Dole sai ina da satifiket ɗin da ɗan uwana mutum ya sa hannu ya yadda ni na yi karatu. Allah ya ce shi ma aljanna sai ya je da Qur'ani. Amma kowa ya yadda jira yake shiga aljanna ko ba Qur'ani, ko ya karanta ko bai karanta ba, abin da ya ɗauka imani an kira Muhammad ya ce sallallahu alaihi wasallam. To iya sallallahu alaihi wasallam anan ana iya gane sallah, ana iya gane zakka, ana iya gane hajji, ana iya gane aure. Dan girman Allah a matsayinka na musulmi, amma hatta kama za ka in ka iya kalmar turanci biyu, taƙama za ka yi wai kawaye. Amma idan aka dawo kan addininka, aya ƙwaya biyu ce maka wahala yin bayaninta cikin mutane. Kuma Allah ya saukar da ayoyi 6214. To ina laifin ma ka iya 14n, 6000n ka je mala'iku su da keka a can. Ga matasan nan illa ma sha Allah kamar kan yadda ba zaƙi. Amma inda matsala take in ka dawo magana addini sai Allah ce haza kitabuna yantiqu alaikum bil haqqi. Wannan shine littafin namu wanda yake furta muku gaskiya. Wai me laifin ma Qur'ani? Idan ka samu kuɗin ka kai noma ka tara, kana so ɓarawo ya bi dare ya sace? Sai Allah ya ce a Qur'ani kada kai sata.
Haramun.
Kana so a je a nemi uwarka ko ƴarka?
Ina.
Sai Qur'ani ya ce kada a neme ta. Qur'ani ya ce kada a damfare ka, la takulu amwalakum bainakum bil baɗili, kada a yi ma damfara. Qur'ani ya ce kada a zage ka. To dan girman Allah me kake so a yi maka? Kai ba zagi ba, kallo na banza ma Alqur'ani ya hana a yi.
Ƙwarai kuwa.
Kibtawa da ido na munafici a can wata sura ta mu ta masu koyo.
يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور.
Ba gano ta ba, wailul likulli, ai ta ce ta mu.
ويل لكل همزة لمزة.
Na'am.
الذي جمع مالا وعدده.
Dan Allah akwai wani freedom da zaka samu wanda ya zama shine mafi alkhairi fiye da freedom ɗin da Allah ya baka? Ya ce wailul likulli humazatin lumaza. Bala'i ya tabbata ga duk wani mai zinɗe mai kifce. Ka zo za ka ce wancan fa shine Zubairin nan. Allah ya hana, saboda ka san haƙƙin ɗan adam ɗin da ke cikin Ƙur'ani. Da Malam Zubairu zai ji haka zai ce gaskiya akwai wani abu a ƙasa. Kuma ransa in ya ɓaci, ɓata wa ɗan uwanka rai kuma a gurin Allah ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Nunawa da baki wa ƙulu linnasi.
Husna.
Duk linnasi fa aka ce jama'a. Ku gaya wa mutane magana mai kyau. Kai yanzu kana da hankali za a zo a buɗe Ƙur'ani a ce wai kai ne sai lokacin da aka buɗe Ƙur'ani za ka faɗi baƙan magana, kai ran da Allah ya kama ka akwai mai cetonka? Akwai wani abu da ya kamata mu gane. A Najeriya kakaf a dokokin constitution gaba ɗaya babu wani guri da constitution ya kira aiki da Ƙur'ani ta'addanci. Babu ko? Duk constitution ba inda ya kira aiki da Ƙur'ani ta'addanci, babu wannan gurin.
Babu wannan.
To ashe idan mun kama Alƙur'ani mun riƙe ba mu saba wa dokar ƙasa ba. Sai dai in kai baka san me kake ba. Sannan wannan littafin akwai inda Allah ya kira wanda ya aiki da shi kuma kafiri ne?
Babu.
To ashe mu ko ina 'yan lela ne, in ka je Abuja ma muna da hujja, balle uwa uba ka dawo wajen Allah. To waye kuma zai ce bin Qur'ani fitina ne, tashin hankali ne? Kaga cikin mutanen can guda biyu yake dolansa.
Dole.
Wallahi ko dai jahili Ko munafiki.
ko munafiki. Dole.
Dokar ƙasa ta ce mu bi Qur'ani. Yau da constitution ɗin Najeriya ya ce an sa Qur'ani cikin littafin 'yan ta'adda. Kai ka taɓa jin wannan kalmar za ta yi ma a Najeriya? To ya za a yi mutum ya zo yana karanta Qur'ani ka ce wai za ka hana shi? Da wani dalilin? Wannan yana nuna constitution ɗin ma kai jahili ne, baka san ma me kake ba a rayuwarka kenan. To jama'a, wannan littafin wallahi duk duniya, ko kuɗi ko mulki ko rashin mutunci, duk wanda ya latsa Alƙur'ani sai Allah ya latsa shi a duniya kafin lahira. Kuma ka rubuta ka aje, domin babu wani komai yana da magani. Zazzabi yana da magani, ciwon kai yana da magani, mura tana da magani, jahilci bai da magani sai ilimin Qur'ani. To anan zan tsaya, sannan zan aje wata jarabawa. Din Najeriya gaba ɗaya, ba zan ɗebo duniyar duka ba. Ina so ku gaya mun, da mai mulki da ɗan siyasa da malami da ɗan kasuwa da wanda bai kasuwa da manomi, wanne ne ba a zagi? To me suka yi ake zagin su? Shi ne tambayar. Me suka yi ake zagin su? Akan harkar su? To kai an sun haƙura? To duk duniya ma ni ina so Allah ya bani haƙuri irin na ɗan siyasa. Ya je kamfe a mai a cire a yaga rigar, a zagi uwarsa, a zagi ubansa, da ya je rediyo ya ce na je garin masoya na, alhamdulillah an karɓe mu. Ko fa ƙarya yake? To kai in an zage ka kan Qur'ani, wancan yayi haƙuri akan yan dubu dubu, kai kuma ba za ka yi haƙuri akan tiket ɗin aljanna ba. To Allah mun gode.